Wani kes ɗin aure ne wata 2 da ya wuce baya, an yi auren a zauna lafiya, ana ta rikici, ana ta yi. Na zo na gama jin maganganun tsaf, na ce to ya ba matsala wannan. Na ce tunda conference muka yi ta waya, tana kan waya, yana kan wayan, iyaye duka suna kan waya. Na ce kuna sa gyara auren nan a zauna lafiya ba tare da matsala ba? Kowa ya yadda, an yadda duk hukuncin da na yi, an amince. Suka can amince. Na ce mai girma ango ya ce na jin ka alga ta malam, sake ta. Ya ce malam an gama. Wancan ce na mai ce na sake ki. Na ce shi kenan, kowa ya sauka a live din, kowa ya sauka a conference din, ku banni da shi. Aka sauka. Na ce ka san abin da ya kamata ka yi? Ce eh. Ka rabu da ita, kar ka dawo da ita har sai ta gama idda. In ka ji ka natsa za ka aure ta, ka dawo da ita, ka ji. Ita kuma in ta ji za ta iya zama da kai, ta anshe ka. In ba zai yiwu ba, kowa ya kama gaban shi. Kafin sati ɗaya ya kira ni ya fi 100, ta kira ni ya fi 100, don girman Allah in taimaka su daidaita. Wallahi ba za ta ƙara ba, wallahi shi ma ba zai ƙara ba. Kaza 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 aka ta yi. Ya kira sun ce kai wannan kar ka sake ka daɗe ta, ka bari a gaba. Wata ɗaya mahaifin shi kira ne ce malam ya gama fita hayyacin shi, bai ma cin abinci. Ita kuma yadda ka san mai kanjamau duk ta fiffigi. Na ce to a hau conference. Na ce kowa ya gaya mana gaskiyan me yake ma ɗan uwan shi wanda bai daidai ba. Ta ce to cin da an ci a faɗi gaskiya, duk abin da take na rashin mutunci ta faɗa, duk abin da yake ya faɗa, tana mashi abubuwa na rashin mutunci ƙaranci 60. Shi kuma abin da yake mata kawai yake ƙona mata rai ƙwaya ɗaya ne gyal, shine chatin da 'yan mata. Ya ce malam ban jin daɗin zama da ita kwata-kwata saboda abin ta ke min. Sai hankalin shi bai zuwa gawa zuwa ga wasu. Yanzu da aka tsinke zamantakewan, sai hankalin shi ya tashi daga kan kowa sai komawa kanta, ita kuma ta dawo kan shi. Mace to yanzu sai an rubuto takardar yarjejeniya, ita ta tuba ba za ta ƙara ba, shi ya tuba ba zai ƙara ba. Na ce a kawo man gobe goben nan Asabar, kowa ya sa hannu, za mu kai lauya a je kotu, duk wanda ya ƙara za a mai hukunci. Ina jiran sai sun kawo ni, sun ce to ka maida ta, ba ka ƙara jin kansu ba, domin ita tana ganin ta ci dubu ba za a iya sakinta ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ta ci dubu sai ceto. To shine sai karya mata kadari. To yanzu misali an maki wa'azi kin giji, an ƙaurace maki, ƙololuwan zamantakewa da darajar mace a gidan miji ba kwanciyar aure ba ne? Eh? Ne first class ba kwanciyar aure ba ne? Duk sauran 'yan rakiya ne. To ya ce bai yi. Kenan ya nuna maki a gidan mai ba ki da amfani ba, ba ki da daraja, ba ki da kima. In kina da hankali ba fushi za ki yi ba, me za ki yi? Dawa za ki gyara. To sai aka yi sai bata gyara ba. Bata ji maganar Allah ba, ma'ana bata ji wa'azi ba. An ƙaurace mata, bata gane kiman kanta ba. To yanzu ita wannan ta fita daga sahun 'yan adam, ta zama jaka. Ba ta jin maganar Allah, ba ta jin uƙuban duniya. Yanzu ta zama jaka. To sai Qur'ani ya tuɓe mata daraja, ya tuɓe mata kima, aka batta majarradan jaka. Sai Qur'ani ya ce wadribuhunna,